Ƙara gudu ko saboda ka san ina sauri.
Ok anti, ba a gaskiya ne ba zan so a ce kin yi missing ba kwa. Dan ni ma yanda nake samun kyautata daga gare ki ba zan so na abu ko ƙarami ya ɓata miki rai ba.
Jirgi na ya riga da ya sauka kuma gwara in je in haɗa komai da komai a gida ko?
Ai anti, gaskiya zan ji ba daɗi gaskiya wannan tafiyar taki, saboda a duk abubuwan da kike yi mun na kyautatawa yanzu idan kika tafi shikenan ba zan na samun su ba.
Bada abin ka Sadiq. Menene ba za a yi maka ba? Ai duk abin da ake maka da ina nan. Haka zalika za a ci gaba da shi.
To shikenan anti, amma ban da abin ki ke da zaki tafi makaranta yanzu, ina kina samun kuɗin da zaki taimaka mun?
Kar ka wani damu tun da ne maka alƙawarin Allah ya yarda. Abin da ake maka da ina nan. To in Allah ya yarda ne maka alƙawari za a ci gaba da yi maka shi. Ba ka da wata matsala.
Ke da ba business zaki yi ba ko wata sana'a a can, to da me zaki na taimaka mun? Ke ma na ga tura miki daɗi ku zai na yi ko?
Sadiq kenan. Kai dai tun da na gaya maka haka, to ka sa ido. Za a yi maka.
Tunda kin ce haka na gode. Allah ya baki nasara da sa'a ki fito da first class.
Kai dai Sadiq. Ƙara gudu. In sauri in je in haɗa kayan nan nawa. Na yi alkawari ai, Allah da za a yi maka.
Okay anti.
Kika sallah kika koma bacci ga gari ya waye.
Ban san garin ya waye haka ba.
Sai gari ya waye.
Assalamu alaikum. Yawa Hajiya, ashe kin dawo. Ai na wuce sai na ga tana bacci ba kenan. To shi sa na jira masu gurin nan Hajiya sun ce da Allah in gaya muku tun jiya daman suka gaya muku, amma saboda lokacin da kuka dawo ni bana nan da daddare. Shi sa na bari sai da safe. Sun ce da Allah ku tattara kayan ku ku bar gurin nan, ba sa son ku ci gaba da kwana.
Wani abun ya faru Alhaji?
Kin Hajiya ba na ko ma meye ne, kin san tunda masu waje sun ce in gaya muku ai dole in isa muku da sako, kuma ni saboda yanayin aiki na ni ma kin ga ai ba za ku so saboda ku ni kuma na aikin ya taɓa ba, ko ba gaskiya ba.
Za mu tashi.
A Hajiya ai to in dai zan so a ce yanzu kuka ɗebi kayan ku kuka tafi saboda kada garin ni ma abin ya zo ya shafe ni.
Dan Allah ka yi haƙuri mana.
Ke ma kin san da ɗin zan yi ai ko don saboda ke zan iya haƙuri, amma abin ne babu yanda zan yi ne gaskiya.
Mai ina za mu je to yanzu?
A guri da yawa.
Mai ina za mu to?
Tashi mu tafi.
Ai abin ne.
Ka yi haƙuri ka zauna.
Wallahi tallahi ba laifi na ba ne, ke ma kin sani inda da hali ai din ni zan fi son ma a ce kuna nan din ko. Ba komai. Hajiya kin sai dai haƙuri fa.
Hawa! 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 A'a. Yanan kuma kin fito daga ɗakin hajiya.
Eh, kuɗin da ta bani bai isa ba shine na shiga nake dubawa ko akwai wani kuɗi saboda ba zai kai ba.
To sai mu je mana, ba sai in cika miki ba?
Yauwa yaya Ahmad, daman na ce da Allah ko za ka yi wa Ummu magana a kayan aikin nan saboda aikin yana min yawa. Wani bin ma bana zuwa makaranta da wuri.
A to ai gwamma ki saba da aikin ai, idan kika je gidan mijinki wa zai miki?
Ba wai ban iya ba ne, kawai aikin ne yake min yawa.
Ba dama zan ma Abba magana sai a nemo ku.
Karamin ba ihu aka ci a gurin nan.
A haba da Allah. Wa alaikum salam.
Wallahi.
Sannu.
Yawa.
Na wuni.
Baiwa Allah, sannu da zuwa, lafiya lau.
Da Allah wani taimako nake so ku yi min. Na ga 'yan uwana ne, ko za ku iya taimaka min.
To, taimako wani irin taimako kuma?
Tun safe ba mu ci abinci ba ni da 'yan uwana. Kuma na ga kun yi kalan da za ku taimake mu.
To, a ina yan uwan naki suke?
Suna nan baya, mu 'yan gudun hijira ne.
To abinci ne ko yanzu shine buƙatar naki?
Eh.
Ai to ai inda abin da mamu yayi abinci za mu iya baki taimako, ai za a iya taimaka miki.
A mu dai in aka samu abincin ma mun gode.
To amma fa kin gani, kin san ita rayuwar nan ta yau, taimaken ni in taimake ka ce. Za a iya taimaka miki, za mu miki ma abin da yayi wanda yake so. Kin ga ga mota nan za a ɗauke ki mu je a siya miki abinci ki ci, kuma a baki kuɗi ki je ki bayan uwan naki.
To ya? Aha, shine.
Ban gane me kuke faɗa ba.
Ki gane mana yanzu rayuwar nan ta yanzu aikin san ba ni in baka ci. Yaya kika gani?
Ni dai cewa na ku taimake ni don Allah, ku siya min abinci.
To ai shine an kwatanta miki idan zaki iya, kin ga ga mota kawai ki zo a je a siya miki abin da ke so ki ci, mu kai ki gidan na kuma a baki kuɗi ki taimaka wa ƴan uwanki.
To ya?
Amma fa sai dai idan zaki ba mu haɗin kai mu ma.
Ni dai cewa na ku taimake ni don Allah, ku siya min abinci.
Ai haka shine taimakon, tun fa safe kike yawo shiru. Kin zagaya kin zagaya shiru. Ya kika gani, ki dai canza shawara in zaki iya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ni ba zan taɓa ɓata rayuwata ba saboda na ce ku taimake ni, shikenan sai in ɓata rayuwata. Gwara in zauna mu mutu da yunwa.
To yanzu tun safen da yake neman taimako, wa ya taimake ki dan Allah? A yanzu fa zamanin nan haka zika in gaya miki ba wanda zai taimake.
Allah zai taimake.
Amin can dai.
Ga hanya.
Sata.
Duk irin su ne fa ƴan ɓadda kamar nan su saka manyan kaya kamar ba a san me suke yi cikin dare ba.
Wallahi. Na gaya ma na gaya ma jiya haka na ga wata da burme man hijabin nan a ta zagaya fa.
Amintacciya. Amintacciya. Duk wanda aka amincewa ya zama amintacce. Amintacciya. Amintacciya. Oh, amintacciya.
Ya haka malam?
Wallahi hajiya, man ne ya ƙare wallahi.
Manya kuma karewa?
Ya kuma ƙarewa hajiya.
Sau biyu fa kenan ka dinga zuba man mana da yawa.
To hajiya, zan dinga zuba. Amma wallahi ya ƙare.
To ni dai bari kawai in sauka na samu ɗan dako ya ɗaukan mun.
To shi kenan hajiya.
Gashi wannan ka yi haƙuri da shi.
Na gode hajiya.
To kama min kayan mana, ai ba zan iya ba. Alaikum salamu. Yawwa sannu.
Dako ne?
Eh, dako ne, kina da mai ɗauka ne?
Zan ɗauka.
Ke kuma haɗa ki da dako?
To Hajiya, zan ɗauka.
To shikenan, ɗauki magani ko za ki iya.
Zan iya.
To, bismillah an za ki iya.
Amintacciya.
Hajiya, ta ina ne gidan?
Nan za mu yi, amma fa gidan da nisa.
Ba komai Hajiya.
To shikenan mu je.
Amintacciya. Duk wanda aka amincewa ya zama amintacce.
To, shigo mana shigo.
Amintacciya.
Shigo da sauri sauke miki, kin sha nauyi. Kai. Sannu. To kai saka min da. Sannu. Allah ya miki albarka, na gode.
Amin.
To gashi.
To Hajiya, na gode.
Yawwa.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin. Yawwa, na ce ina son tambaye ki.
Eh.
Ina ne gidanku ne?
Ba mu da gida.
Ba ku da gida?
Eh.
To a ina kuke kwana?
Ina nan waya a bayan tasha. Nan muke kwana, mu 'yan gudun hijira ne.
Allah sarki. Yan gudun hijirar da ake ta faɗa dama shi kuma kuna cikin su. To yanzu tukunna kin ci abinci da safen nan da Allah daga nan Allah ya waye kin karya ku kan mu haɗu da ke?
A'a Hajiya.
Baki ci komai ba?
Ba abin da na ci.
Bari in samu muku abin da za ku. Sannu kin ji? To gashi. Ku je ku nemi abinci ku ci, kin ji ko? Ku je ku nemi abinci ku ci.
To, Hajiya duk wannan?
Eh, ba komai.
To, an gode, Allah saka da alheri, an gode, an gode.
Amma ba komai. Kin san abin da nake so da ke?
A'a.
To kullum kin zuwa kina karɓar abinci.
To Hajiya, na gode, na gode.
Ba komai.
In an jima na zo ma? To, to shi.
Eh, ki dan an jima. Ki gaida babar taki. Sarki.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Ya jiki kuma?
Ina yini Hajiya?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ya jikin?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Amin ya Allah. Amin amin.
Ah, Aunty Firdausi, Maryam, kun zo kenan.
Na'am. Eh, mun zo. Ya jikin Hajiya?
Lafiya kun ji ba ta da ta ƙone kenan.
Eh, na yi waya Ahmad shi ne ke gaya min ai Umma ta ƙone a hannu.
Oh.
Salamu alaikum.
Sun bari an kai ki asibiti.
A'a.
Alaikum salam, sannu zuwa.
Hawa? Yawwa, sannu.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Ina wuni? Lafiya lau. A da sauƙi.
Na yi ne Abba, ya gajiya, ya jikin Umma.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Eh, da sauƙi.
To Allah ƙara sauƙi.
Amin, amin, amin. Madalla. Sannan ku.
To, ku tashi mu shiga ciki.
Ok to.
Ki ba su ruwa da ɗan lemo mai sanyi.
Abin ne bani mamaki. Wai suna cewa wai ya jiki ne ce da sauƙi, wai ba lafiya.
Haba Alhaji, duba hannu naman ka gani, ƙonewa fa na yi.
A'a. Garin yaya me fara haka?
Sai da na ce Alhaji ka nemo min yar aiki. Tun bayan barin Ladidi gidan nan kaki aiki ya yi min yawa. Da zarar yaran nan sun tafi makaranta fa shikenan, ni kaɗai nake ta faman kaiwa da komowa. Garin aikin ne ruwan zafi ya zuban min a hannu.
To na fahimta. A na fahimta. Wato shine kika je kika ƙone da gangan saboda a nemo miki aiki.
Ta da zan ƙone ɗin da gangan ɗin ka samo min yar aikin, ai da na daɗa tura hannun cikin ruwan zafin. Ko? Lallai.
Kwantar da hankalinki, ni ma da wasa nake miki. Amma ki sani Ramatu. Ni dai maganar neman aiki a gidan nan na farga na zami hannuna, ba zan ƙara ba. Ba ruwana. Dalili na sawo miki Ladidi, kun zama da ita a cikin gidan nan kuma kin ga abin da ya faru. To ke ya kamata, a'a ni ba laifi na ba ne.
Laifin wa? Ni ma haka.
Ya ke maka.
Na ga har da kai aka dinga yi wa ɗan hali. Haba Alhaji.
To ne ki dai nemo aiki da kanki dai kurum. Ina ganin zai fi sauƙi.
Na sa ana nema.
Ni sai yanzu zauna lafiya a bina.
Na sa a nema ba a dace ba ne. To amma muka raba kafa Alhaji, ai abin zai fi ko? Ni ina nema kai kake duk wanda aka samu ai shine yanzu me ina amfanin irin wannan. Yanzu da hannun ya zama haka fa sai dai in zauna sai yara sun zo fa su yi aikin.
O'o. In dai dafa indomi ne ko soya kaza ko dafa ruwan da za a yi wanka, ni ma sun yabe na da kaina, ba sai na saki ba.
Allah Alhaji.
Ya ke ma kin san zan iya.
To shikenan kuwa zan naɗa hannu zan ga ikon Allah a gidan nan.
An manta ni ne?
To.
To ba komai dai, Allah ya ba da lafiya.
Amin.
Allah ya sauƙi. Kuma wannan za mu ga yadda za a yi. Ba shi kenan ba? Bari in shigar da zuba ruwa.
Umma, kin san menene? Ayin gaya miki Umma, kirkin matan nan yayi yawa.
Allah sarki.
Ai ni so nake ma Allah ya taimake ni ta maida ni makaranta.
Allah. Rukayya kenan. Allah ya cika miki burin zuciyanki nan.
Amin Umma.
Kai Rukayya. Hanne!
Na'am.
Ɗauko min jakan nan.
Da. Kin san me yasa nake son koma karatu?
A'a.
Umma, ina da burin idan na koma karatu domin in tallafa wa al'umma.
Allah sarki. To, sana'an ne. Allah sarki. To, Allah ya taimaka.
Amin alaikum.
Sannu baba.
Kin dawo?
Wallahi baba na dawo. Wallahi kin ga a gurin aikin ma har wurin sai da abincin wani ya bani 500.
Har 500.
A ciki ma na hawo mota. Shi ne na ce bari in baki wannan. Ke ma kya yi wani abu.
Har 200 bai yi yawa ba.
Mera mera kenan, mera an gode.
Na gode.
Umma mu tafi ko?
To, da Allah ɗauka jakan nan ki koma man.
Aha.
Yawwa. To, kin da yawwa.
To.
A'a, Anne, ke ki je ki ci gaba da aiki.
To.
Ki tafi da wannan kayan ki ajiye mu sai mun dawo.
Sai kun dawo, Allah ya kiyaye.
To shi yawwa.
Alhamdulillah.
Ina kwana, ina gajiya.
Alhamdulillah. Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Dama abin da yasa na ce ina son ganin akan maganar Ahmad ne da Firdausi.
Na'am.
Na ga shiru magana ba kuma cewa komai ba.
Ai da jikin ɗauko da magana ma can nake ko zaki mun bayanin cewa Ahmad baya zuwa ya gaishe ki ne.
Ai yakan ɗan leƙo wani lokacin.
Allah sarki. To alhamdulillah. To a wannan magana tana nan.
Tana nan ko?
A tana nan.
To alhamdulillah.
Ai ba abin da zan yanke hukunci a kansa ban sanar da ke ba.
Gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu ba.
To.
Tana nan daram.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Yawwa sannu. Sannun ku da zuwa. Lafiya lau.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ba gajiya. Yawwa sannu baiwa Allah sannu. Ki ƙara so nan man shigo daga nan.
Sannun ku, sannu Hajiya.
Yawwa. Lafiya.
Yawwa sannu baiwa Allah.
Yawwa,
Yawwa. Sannunku.
Ina wuni?
Yawwa, lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya lau ina gajiya.
Yawwa.
sannu Alhaji.
Zai sannu.
Yawwa sannu.
Madalla.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Ya kika je gida?
Lafiya lau.
Madalla. Ni jiya na manta ban tambaye ki ma sunanki ba.
Rukayya.
Auri Rukayya? Allah sarki.
To.
Allah sarki.
Wannan su kuma
Babata na kawo ku gaisa dama.
Allah sarki ita ce babu taki?
Eh.
Allah sarki to sannu baiwa Allah.
Yawwa, sannu Hajiya.
Yawa sannu.
Yawwa.
Sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa, sannu Hajiya.
To hajiya, wannan kuma su wane ne?
Wala Alhaji yan gujin hijira ne.
To, ikon Allah, ikon Allah, ya lalle.
Yarinya kirki wala je ta gani a hanya ta taimake ni.
Ikon Allah. Sannunku.
Yau.
Sannunku ne.
Sannu, sannu Alhaji.
Sannu. Sannu. Allah ya rufe asiri.
Amin.
To ina kamar mafaɗuwa ta zo daidai da zama.
Haka
Mun yi wata magana da Ramatu a gida akan magana ta neman yar aiki.
eh.
Dan ina zaton cikin 'yan kwanakin da suka gabata dan wani abu da ya faru har dan konewa ta a hannu. To ina saboda ba dan ba mataimakiyar ruwan Ladidi ta bar gida.
Haka ne.
To amma tunda an yi haka, ni na ganin ya kamata in shigo cikin wannan lamarin.
Eh.
Eh, zan yi magana da ita ko ita mahaifiyar ta ko kuma ita musamman ma da ita din da ita me sunanta?
Sunanta Rukayya.
Rukayya ko?
Eh.
Musamman ita akan Rukayya din.
Eh.
In muka ga magana za mu yi da ita insha Allah, ita Rukayyan sai ta koma can gidan ta ci gaba da taimaka mana wajen ita Ramatun Allah ya yarda.
To kenan. To Alhaji wala da an taimaka wallahi.
Abin da kuka yanke kuma. Yawwa.
Yi wala an aka yi hakan an taimaka Alhaji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
An taimaka.
Ba damuwa. In na koma yadda aka yi da za ki ji.
To shi kenan.
Eh, ni zan koma.
To Alhaji an gode fa.
To, to madalla.
An gode.
Madalla.
A gaida mutanen gidan.
To madalla.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu Alhaji.
Yawwa, ya sani. Yawwa. Sai an jima.
To dan matso daga nan tunda ya tashi.
To Hajiya. Yawwa.
Sannu.
Yawwa. Sannu Hajiya.
A takalman man daga can yawwa a su daga nan. Sannu.
Sannu Hajiya. Hajiya. Sannu Hajiya.
Yawwa sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Hajiya. Sannu fa da hidima.
Yau ba komai.
Gaskiya Rukayya ta gaya min hidindimin da kike yi. To Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Sannu Hajiya. An gode.
Ai dai yi wa kai ne ba wani abu.
Sannu Hajiya.
Ni dai yanzu abin da nake so da ke. Tunda kin ga tunda yanzu Allah ya sa Rukayya ta same ni za ta dan fake.
Haka ne.
Ke kuma sai ki ɗebo kayanki ki dawo nan gidan. Ki zo ki zaman ki a nan in sana'a ce ma sai mu nema mu kama ni da ke mu riƙa yi.
Haka kuma Hajiya.
Ba komai.
Ai Hajiya, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode Hajiya.
Ki daina kuka.
Allah ya saka da alheri.
Ki daina kuka ba komai haka Allah ya kadarta.
Gode Hajiya. Allah ya saka da alheri.
Amin ba komai. Ki daina kuka.
Ai, rayuwa. Sannu Hajiya.
Rukayya.
Nan da kika gani gaba ɗaya gidana ne. Kuma kamar yadda muke bayani aka ke zo kika samu gidan yadda yake. Wannan ita ce Hajiya Ramatu. Ita ce mai ɗaki na. Wancan kuma Ahmad ne, shine babban ɗana. Ga yar uwarsa nan Hauwa. Hajiya, wannan ita ce Rukayya, wacce a bisa dalilin magana da muka yi da ke akan sha'anin yar aiki, to Allah ya haɗa mu da ita na kawo ta a madadin Ladidi.
Na'am. To. To.
Kin ga duk irin abubuwan da suka faru, sai mu kaddara cewa yanzu sun riga sun wuce, tunda Allah ya sa an same ta. Wannan yarinya na tausaya rayuwarta ƙwarai da gaske domin halin da take ciki. Shi yasa na kawo ta don ta zama yar aiki a cikin gidan nan. In Allah ya yarda duk wasu abubuwa da suka taso, sai ta riƙa taimakawa kamar yadda ta yi take, sai ki sata a hanya.
Ba damuwa insha Allah Alhaji. Za mu zauna tare da ke a nan ko? Don haka sai ki kula ki aikin da ya kamata, kin ji ko? Za ki dinga yin ayyuka a cikin gidan nan da ya kamata, amma ban da dafa abinci. So dafa abinci wannan ni nake yi da kaina. Sai dai dan abin da ba za a rasa ba nake dan taimaka min, miƙo min wannan, wanke min wannan, kin gane? Yawwa.
To amma da ganin kamar su yaran in wani abu ya taso za ta iya dafa musu nasu abincin ai.
Kwarai da gaske.
Ba wani abu nan ba.
Sai ta dafa musu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da ƙorafi.
Korafi?
Manajan yan ƙorafi.
Ayi korafi kamar yaya kuma wani korafi?
A'a Alhaji ya faɗa mana.
Yanzu Abba, da Allah tsakani da Allah, a ce yanzu wannan ita ce za ta rinka wanke mana kwanukan da za mu ci abinci. Kuma na ji kana wani magana ma cewa wai wani lokaci za ta rinka dafa mana abinci. Wannan dube ta fa Abba.
Ahmad, kai ka da hankali kuwa?
Da hankali na Abba.
Na ce ka da hankali kuwa?
Da hankali na.
Ca da ke Ladidi ita take yanka maka salak. Ladidi ce take yanka maka kabeji. Ita har yin mangwaro tana yanka maka. Kuma cin magana ce ka zo kana yi wani a wajen.
Abba Ladidi fa kace ka dubi wannan ba.
Ita da wani Ladidi mai bambancin su?
Ai ka san shi sarkin tsagina gini ne, shi yafi kowa tsafta, kowa kazami ne, shi yasa shi ba ya ringa kirarin baya cin girkin kowa. Shine yanzu kuma tun daga zuwan ta bai ga kamun ludayin ta ba har ya fara abin nan complain.
Kai. A kai.
Wai kai kamar yaya?
Hawa, je ki nuna mata abin da ya kamata, ya gwara da ka tafi.
A
A gwara da ya tafi.
yana mana wani wai kai kai kai.
To za a fasa abin da za a yi ne ya je.
Kina ji na?
Hawa, na'am.
Eh, ga mata tukuna ita Hauwa.
Hawa, ku je ki nuna mata ɗakin da za ta zauna, sannan kuma ku je duk ayyukan da ya kamata na cikin gida zuwa kicin da dai fajiya duk ki nuna mata.
To, in ba komai da ta zo ɗakina kawai mu rinƙa kwana.
To shikenan, tunda kin yarda ta kwana a ɗakin ki sai ku ringa zama tare, za ku zauna tare da ita, kin ji ko?
Magana Allah.
Ka rabu da shi.
Ka sauka a banza. Bilal ka sauka a banza. Har teba sai ta tuka ma a gidan nan. Teba sai ta tuka masa a gidan nan.
Da ka rabu da shi, muna nan za ta yi girkin ya ci.
Hajiya, Allah ya sa yarinyar ta iya da kansa kwara.
Na fi san halin Ahmad.
Wannan ai wulakanci ne. Wannan aikin mutunci ne ai. Haba da Allah, saboda dai kawai ba a san darajar mutane ba. Shikenan mun zama koyi, mun zama koya kenan kawai.
Haba dan baba, me faru ne?
Saboda dai an raina mutane, a rasa wanda za a kama na aiki sai wata kazama ku caka ka ganta kuwa? Wai ita a ce za ita ce ta rinka dafa mana abinci?
Haba dan baba mai kare dungi. Ai ba wanda ya isa ma a ce a kawo muku wacce bata dace ta wanke maka plate ɗin da aka ci abinci.
To ina irin wannan, ina amfani irin wannan abin haka? Haba da Allah.
Dan baba, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda sai ta bar gidan nan.
To wallahi in dai ba za ta bar gidan nan ba, to ni kai gidan goggoma ni zan koma kawai in san ina can ne.
Kai! Ai dan baba, a ce wai agole zai fidda ɗan gida, ina ba zai yiwu ba. Ai da a ce kai ka bar gidan nan, gwara wallahi da daddare in same ta in mata. Na rantse da girman Allah da a taɓa ka gwara transformer ke bindiga.
Na rasa a ina aka tsinto ta. Ina ga can irin yan gabas da gari, gabas da gari nan ne kawai ka ta sa mutane kwanjin mana ta fashe bam.
Ka yi haƙuri.
Rantse da Allah zan bar gidan, bari in dawo ka.
A'a, yi haƙuri dan baba, kar ka in ka tafi, billahi azim duk yanda za a yi sai na kore ta daga gidan nan ko in bi ta da daddare. Allah.
To ga ɗakin da za mu rinƙa kwanciya na.
To, kai, wai kina nufin nan ɗakin?
Nan.
Amma dai ba dai a nan gadon ba ko?
Kan gado.
A'a, ai bai kamata a ce ni ina mazaunin 'yar aiki ba, kwanta a kusa da ke? A'a.
Haba dai, ai ba wani bambanci.
A'a, to ai bai kamata ba. Kin gani? Gaskiya dai. To, na gode.
Ba komai.
Na gode. To kin ga dai ni yanzu kin ga dai a mazaunin 'yar aiki nake a gidan nan.
Mu je.
To kuma kamata ki zo mu je ki nuna min aikace-aikacen da zan yi. Gagga duk abubuwan da zai ya kamata in je in yi su. Kin gani?
To shikenan, tashi mu je. Ɗauko hijabinki. Am, fara daga nan.
Ke dala ki dala. Duban haka ake shara? Duban da kika zo kina tuttura mutane wannan abu a kafar Allah. Haka ake shara?
Haba yaya, amma ni na ce mata ta fara daga can, daga wurin.
Ke? Ke? Na sa bakin ki a ciki? Ke na ce ko bai? Wa na kira sunan ki ne?
Amma in dai akan shara ne, ai ni na ce ta fara daga wurin.
Ke in the first place ma wai me yasa aka wannan yarinyar wai a ce ita za ta zo ta mana aiki a cikin gidan nan? Saboda me? Har sai wanda za ka kama da sai wannan kazamar yarinya?
Haba yaya, amma dai da kai aka yi wa haka ai ba za ka ji daɗi.
Na bubbure ma miki hannu na mayar take cikin ɗakin nan. Na magana kina mun magana.
Ya haƙuri, in dan kan wannan ne zan gyara.
Eh, kar ki sake ban haƙuri. Sake magana kina mun magana a nan gurin.
Anti Rukayya. Haba dan Allah, mayar da kayan mana.
Kin ga, da kin ƙyale ni gwara in bar gidan nan. Ya fiye min kwanciyar hankali.
Dan Allah ki yi haƙuri.
A'a, ba zan shiga tsakanin ɗan uwa ba da ‘yar uwa ba. A mazaunina na mai ‘yar aiki a cikin gidan nan bai kamata ba. Ni gwara kawai in tafiya ta gida.
Ki yi haƙuri, komai zai wuce dan Allah, kuma zan gaya wa ummarmu ta mai magana. Ki shiru. Ki shiru dan Allah. Haba, ki shiru mana.
Ikon Allah. Wato Rukayya kenan da abin ya faru ku kaɗai kenan kuka tsira a can yankin naku?
Wallahi Hajiya, a dai yankin garinmu gaba ɗaya ba wanda ya tsira sai 'yan tsirari. Daga ni sai mahaifiyata, duk an kashe kowa.
To direct nan kuka taho nan garin koko kun dai ɗan bibbiya wani wuri?
Eh, mun bi mun je garurruka gaskiya. Amma da muka taho a hanyar mu zuwa garin nan muka haɗu da 'yan fashi. Ɗan guzurin da muka taro in mun zo mu samu gurin zama mai sana'a suka karɓe.
Lallai Rukayya kun gamu da ibtila'i na rayuwa. Allah ya kiyaye gaba. To Rukayya, gashi Allah ya haɗa mu da ke. Kuma ga dukkan alamu na ga ki yarinya ce mai hankali mai kamala. Kuma ga yanayin ki zaki yi riƙon amana. To ina so kamar yadda muka riƙe ku amana, ke ma ki riƙe mu amana. Kin ji ko? Saboda a rayuwata ba na son mutum mara gaskiya. Irin wannan rashin gaskiyar ya sa na kori 'yar aiki na kafin zuwanki. To ba na so ku zama iri ɗaya da ita. Kin ji ko?
In Allah ya yarda Hajiya, zan kamanta.
To yayi kyau. Kin yi makaranta a baya ne?
Eh, na yi karatu, sanadiyar wannan rigimar ne ma ya sa karatun ya tsaya.
Ba laifi, ina so ki zama mai ƙwazo da mai da hankali akan aikinki. Idan na ga yadda kike yin abubuwanki yadda ya kamata, to zan shawarci Alhaji a mai da ke makaranta don bai kamata a ce karatun ya tsaya a haka ba ko?
Ya na gode.
To, Hawa,
Na?
10 ta wuce, ya kamata a je a kwanta don a ji daɗin tashi da asuba ko?
To.
Ku je ku kwanta, musamman ke da zaki tashi ki aiki.
Na gode Hajiya.
Salamu alaikum, ko yayin bata nan ne?
Alaikum salamu. A'a, sannun ku da zuwa.
To ina ta rabka sallama na ji shiru.
A'a, to.
In ce ba dai ba kya nan ba.
Ashe ku ne, sannun ku da zuwa.
Yawwa, mu ne da farar safiya.
Gaskiya kam. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu to. Kama
An taɓa mun.
ja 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 ja.
Yawwa.
Masha Allah.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa yaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya lau. Ina gajiya.
A gajiya.
Ahmad.
Kin ji fa?
Me?
Saboda rashin gaskiya wai ina wuni fa yake cewa bayan safiya ce.
Ai shi ne.
Saboda babu gaskiya bai zo ya yi gaisuwa ba, yanzu na taso shi a gaba shine ya ma diriri ce.
Lafiya kalau Rukayya. Ina gajiya.
Yaya? Ina kwana?
Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Mun same ku kalau? Duk iyalin kalau?
Lafiya kalau.
To madalla.
Alhamdulillahi.
Yau dai ga mu na ce mu tattaro kwanmu da kwarkwatan mu mu zo yau. Kan mi laifi mun jima ba mu zo mun yi gaisuwa ba.
Gaskiya gashi na yau ke da tawaga ki gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Rukayya, ya na ga kin yi kyau haka? Oh, alhamdulillah, gaskiya abubuwa sun canja Rukayya.
Na ruwan Rukayya.
Ciɗin ciɗin da ke.
Eh wallahi anti, gashi nan ma yanzu 'yan adawanti sun fara zubar da makamansu.
To.
To, ikon Allah.
Ina ita babar Rukayar, ba ta nan ne?
Wallahi ba ta nan, ɗazun da na aike ta, Allah ne ma ya ba za ku haɗu da ita ba, ba jimawa ta fita da gidan nan, kuma gashi za ta ɗan jima kan ta dawo.
Allah sarki, ba rabon dai mu gaisa.
Eh.
To ai shi kenan.
A ni barin je in dawo.
A'a, to kar kai nisa saboda kar kuma mu tashi tafiya mu kira kuma ka ce kana nesa.
Ba jima zan yi ba.
To a da lafiya.
To a da lafiya.
Ya zan dawo.
Yau wato.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Kwana da yawa dai na ce yau dai duk ban tattaro gidan mu zo mu gaishe ki.
Wallahi. Gaskiya da ke da tawagar ki gaba ɗaya.
Ni da tawaga ta gaba ɗaya.
To in tashi zan je ɗaura muku girki tunda yini za ku yi.
Gaskiya ba mu da yunwa yanzu kuma ba ke zaki girki ba, su za su shiga su dafa mana abin da za mu ci, mu kuma muna nan muna hirar zumunci.
Kan mu fara hira. To shi kenan, kika an wutar da ni kenan yau.
Yauwa, yau su za su yi girkin.